Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, barkanmu da saduwa a wannan yammaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba, za mu dora inda kwana wancan mako. Har yanzu muna cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Bakara, kuma za mu tashi ne akan aya ta 11 idan ban kuskure ba. Haka ne ba? Inda Allah mai girma ɗaukake cewa wa idza qila lahum la tufsidu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya yana ƙara ba mu labarin waɗannan mutane da muka soma wato bayanansu a ayoyin da suka gabata, daga aya ta 8 da Allah ta'ala yake cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai wanda suke cewa sun yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, amma kuma ba mu'mine ba ne, ƙarya suke, su ne munafukai. To har yanzu Allah yana ba mu labarin su kuma da irin hatsarin su da kuma su a cikin musulmai suke. Kaji abin da ya fi hatsari ke. Munin abun shine sai su ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sansan kamar yadda kowa ya faɗi, amma kuma ba su yarda da ita ba. Shi sa suke da sharri mai yawa tun ba yau ba kuma har yau. To a nan Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su wa'annan munafikan, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban kasa, kar ku yaɗa barna. Wato ifsad abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa, amma a dunkule kana cewa abin da bayi da kyau, kuma ya shafi aƙida, wani lokaci kuma ya shafi ayyuka na gaban jiki wanda ke kaba'irai ne, duk ifsadi. Barna, mutum ya yi shirka barna ne, ya yi munafurci barna ne, ya yi hasada barna ne, duk wayannan na zuciya. Kuma yana iya yi aikace a fili, ya kashe mutum kaga barna ne, ya danna haƙƙin wani, ya zalunci waɗansu, ya yi ƙarya, ya haɗa wani da wani faɗa, ya yi rubuta ciki akan dukiyar jama'a, duk yana cikin ɓarna. Allah ta'ala ce idan aka ce da su wa idza qila lahum la tufsidu, kar ku yi ɓarna fil ardi ban kasa, domin ƙasan nan ba naku ba ne, Allah shi halicci abinsa, saboda kar ku yi ɓarna a ban kasa. Qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu idan ka duba da kyau, ka kula ka lura, ai mu masu gyara ne. Yanzu an kusan nan a Najeriya ga mutum ya rubuta ciki akan dukiyoyin jama'a sai ce ai kowa ma yana yi. Haka barna ne, barna ba ganganin barna. Shi sa mafi munin barna kai cewa mutane ka yi imani da Allah amma ƙarya kake yi. Ka ce ka yi imani da Allah ka zo ka dinga ayyukan arna, ayyukan kafirai, ayyukan Yahudawa, kana musulmi. Yanzu yau kuɓar nan ta kai gafa mutum ya kwanta da yarsa da ya haifa a cikin musulmi. Wani irin ɓarna ne ya wuce wannan ɓarna a cikin musulmai? Kaga al'umma ai ta kwararrabe, ta lalace. Idan su wa'ancan suka yi ai da sauƙi, amma musulmi me kake nema? Me za a baka? Kaga ai mun kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar yanzu a kawo mutane kan ai kaga ma an maida shi kamar yayi ne kawai. Musulmi ya kawo musulmai yan uwansa, wani ɓarna ne wuce wannan? Yanzu akwai wani abin nan dan uwa ne cikin addini wanda mun daɗe tare da shi, ya ce min an kama yan uwansa a Kwantagora can, kaga ma na faɗi garin gaba ɗaya ma an fasa kwai.
Aka kama su, aka ba da miliyan 8, aka kai kuɗin. Suka karɓa, suka ce ba za su bayar ba sai an kawo babura. Na ce wai kafirai ne su? Aka ce awa musulmai ne. Na ce a wannan ƙarya ne, amma musulmai ne. Shi sa wayannan ayoyi a bayyane suke. In ka ce kansu yi ɓarna, za su yi masu gyara ne. Yadda za ka zauna da wayannan yan kama mutanen, sai su a su ma suna neman abincin, ko sai wani abinci za ka nema ka kama ɗan adam. Yanzu mun kai ba a cikin arewacin ƙasar nan inda muke da yawa, musulmi ya turna sa musulmi da bindiga ya je ya noma a gonarsa kamar bawa, da ga safe har yamma yana noma, ba abin da zai ci. Yi magana a ce za a kashe shi, ya koma da ƙyar gida, ba abin da zai ci a gidan, kuma ya yi bauta. Ba ƙarya ba ne. Kaga ai ɓarna ya tabbata. Bisa Allah ta'ala ce in aka ce da su kar ku yi ɓarna a ban ƙasa, sai su ce ai su ma masu gyara ne. Eh, su ma masu gyara ne, ai su abin da suke yi ma ai kyautatawa ne, kyautatawa suke yi. Mu a cikin mu ne, ba a cikin su. Allah ya sauwaƙe. Ala innahum humul mufsidun.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس.
Allah rahma ce. Cibla da.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Haka ne ladan. Ladan yana zuwa ƙari da wuri. Allah ta'ala ya ce wa'annan mutanen da suke barna, wanda suke cewa ai su gyara suke, ai su kyauta suke, Allah ta'ala ya ƙara ba mu labarin su, ya ce ala ku saurara, innahum wa'annan mutanen humul mufsiduna, su ne masu barna, mabarnata ne. Idan kana neman masu barna to in ka same su, su ne lamba 1. Shi yasa Allah ta'ala ce hum innahum hum, kaga su din ne dai su abin a larabce kamar a ce ga sunan fa su din al-mufsiduna, sai Allah ta'ala kawo alifin wa lam dan ya tabbatar da sun kai koli wajen barna. Ala ku saurara, innahum humul mufsiduna, lalle su ɗin nan su ne masu barna, su ne kolin mabarta. Mutum ya kama dan uwansa, kai ko dabba ka kama wanda ba naka ba, ka riƙe ta kawal ita, ai ka shiga gobe kiyama. Balle dan adam, balle yaro dan ƙarami jariri, kuma wai duk kuɗi kake so a baka, me za ka yi da kuɗin? Idan aka kawo ma kuɗin a ranar ka mutu, me za ka ce ma Allah? Kuma ka ga fa wata baukar wahala a daji ba suke fa, ba abinci mai kyau, ba sutura mai kyau, ba wajen kwana mai kyau, da macizai da kunama. Da ka gansu kaga mutane ba sa kamar dan adam. In banda shedan, ka sha wahalar duniya kuma ka je lahira ana jiran ka. Shi yasa muna cikin wani yanayi mawuyaci, mutum ya yawaita addu'a wajen fita, addu'a wajen komawa, addu'a wajen tashi, addu'a dan Allah ya kare mu. Dan yanzu sai dai kariyar Allah, tunda ha birane ana bi yanzu ana ɗaukar mutane a wasu biranen namu na arewa. Kai ka ce magon ka je kudu ka je ka zauna saboda barna, ko wani yana sallah. To Allah ta'ala ce su ne haƙiƙa mabarnata, walakin la yash'uruna, amma su din ba su sani. Ai wallahi da sun san lahira abin da yake jiran su, to da tuntuni sun tuba. Wato an ɗauka duniya kawai nan ne za ta ƙare, an ɗauka kawai majigi ne, eh, a majigi kawai sai a nuna ba a bacci shi kenan ya ƙare. Duniya ba majigi ne, hakikanin rayuwa aka yi wadda za ta tabbatar da rayuwar da ke tafe, rayuwa ta gaskiya, rayuwar da ba za ta ƙare. Saboda haka ko biliyoyi nawa aka baka, in dai wannan duniyar ne za ta ƙare, ta ma ƙare. Ka tozarta ɗan adam kuma kana musulmi, ka yi rubuta suke akan dukiya na jama'a, mutane suna mutuwa, kai kana jin daɗi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce lalle ba su sani ba. Allah ta'ala ce wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Haka to har yanzu dai su ɗin ne wayannan munafukan Allah ta'ala ke ta ba mu labarin su, yana ta kunce masu zani, ana bayyana mana ɗabi'unsu farko don mu nisanci irin wayannan ɗabi'u, kar mutum ya fada cikin munafukai, domin suna cikin musulmai ne. Kuma wayannan ayoyin an saukar da su ne a zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana tare da su, yana tare da su. Allah ta'ala ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce da su, su wayannan munafikan tun wancan zamanin, ku yi imani, ku yadda da Allah, ku yadda da mala'iku, littattafai, manzanni, ranan ƙarshe, ƙaddara, shine imani. Idan aka ce da su su yi imani, su yadda Allah za a bauta ba gumaka ba, kama amanan nasu, nan annas ana nufin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, almuhajiruna wal ansar. Ku yi imani kamar yadda wayannan mutanen suka yi imani, domin wannan sura sura ce ta Madina. A lokacin sabbai sun riga sun yi yawa, akwai wanda suka hijira dan Allah, akwai wanda kuma a Madina suka amshi musulunci. Ku yi imani kamar yadda mutane masu hankali suka yi imani, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi imani. Wannan shine ma'ana da ake gaya musu. Qalu, sai su ba da jawabi. Me suke cewa? Anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani ne kamar yadda wayannan wawayen suka yi imani. Wato sahabban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tun ba yau ba waɗansu suke ganin su wawaye. Ka ji kalma mara daɗi, mummunan kalma wanda ba ta fita sai a bakin munafiki. Babu mai duban sahabbai ya ce musu wawaye sai munafiki. Shi sa a yau ma aka samu wasu gungumin su ba su da wanda suke faɗa da sai da sahabban manzo Allah. To an yi irin su can baya. Nassi akan sahabbai, ku yi imani.